أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ƙara maimaita mana wannan lokuta masu albarka. Bayan haka muna miƙa gaisuwa irin na addinin Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, za mu ɗora akan karatunmu na littafin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ma'ana Ruhul Adab. Muna kan bayani akan baitansa da yake cewa ɗariƙa mahadul fadl wa rilwani ussisa bis sunnati wal furqan. Mun yi magana a sunnance, ma'ana izinin karɓar ɗariƙa ɗin da asalinsa. Ko mun yi magana a karatunmu na baya mahimmancin da'ira ɗin shi ma a hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga mun samu karɓa, mun samu yin da'ira, mun samu haɗuwa a jam'i. Abin da za mu ƙara bayani a kayansa shine ayyukan da ake karantawa. Awwalu ma naqra, farkon abin da muke karantawa a wazifa shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma'ana muna neman tsari daga Allah daga shaiɗan wanda shine korarre daga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hujjar wannan kuma ya zo a cikin Alƙur'ani ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa fa iza qara'atal qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda hakan ya zo a cikin suratul Nahl. Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan za ku karanta Alƙur'ani ku nemi tsarin Allah daga Ubangiji mai girma daga shaiɗan, ma'ana korarre daga rahmar Allah. To ya kaga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan shine umarni da ya zo daga Allah. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, ruwaya ta tabbata daga Abu Hurairah idan Allah ya tabbata gare shi, qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abda'u. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kullu amrin zibalin, duk wani al'amari mai mahimmanci, duk wani al'amari mai mahimmanci, la yubda'u fihi, wanda ba a fara a cikin wannan al'amarin ba, bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abda'u. To yankake ne, ba zai dawwama ba. Duk abin da ba a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim ba, mai mahimmanci zai zama yankake ne. To wannan rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah. Abu Dawud ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi. Wannan shine dalilin bayan a'uzu sai makaranta Bismillahir rahmanir rahim. Qala Shaykhul Akbar Ibn Arabi al-Hatim ya faɗa a cikin littafinsa Futuhatul Makkiya. Ibn Arabi hafizi ne na hadisi kuma hafizi ne na Alqur'ani. Yace iza qara'ata fatihatal kitabi fasil basmalatiha ma'aha fi nafsin wahidin min ghairi qat'in. Idan zaka karanta Fatiha, ka haɗa bismillah da fatihar kalmar alhamdu a cikin numfashi ɗaya, ma'ana Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Yace a haɗa. Wa an Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam halifan an Jibril alaihi salamu qala ta'ala ya Israfil bi izzati wa jalali wa judi wa ƙarami man qara'a Bismillahir rahmanir rahim muttasilatan bi fatihatil kitabi marratan wahidatan fashhadu alayhi anni qad ghafartu lahu wa qabiltu minhu alhasanati wa la ahriqu lisanahu bin nari wa ujiruhu min azabil qabri wa azabin nari wa azabi yawmil qiyamati wa faza'il akbari wa yalqani qabla al-anbiya'i wal awliya'i asma'i. Ibn Arabi ya kawo wannan ruwayar a cikin Futuhatul Makkiya. Ya ce Allah ya ce, ma'ana hadisin kudusi, ya Israfil.
Ya kai mala'ika Israfil, bi izzati, da buwayata, in ji Allah, wa jalali, da ɗaukakata, wajudi, da karamcina, wa ƙarami, da girmana, man qara'a bismillahir rahmanir rahim, duk wanda ya karanta bismillahir rahmanir rahim mutasilatan bi fatihatil kitabi, ya haɗa ta da Fatiha, min hamdulillahi rabbil alamin, maratan wahidatan, kafa ɗaya kai bismillah da Fatiha da wannan, fa ashhadu alayya anni qad ghafartu lahu. Allah ya ce ku shaida, Israfil na gafarta masa. Wa qabiltu minhu alhasanat, kuma duk kyawawan sama na karɓa. Wala ahriqu lisanahu bin nari, kuma baran ƙona harcensa da wuta ba. Wa ujirahu min azabil qabr, kuma zan tseratar da shi daga azabar kabari. Wa azabin nari, zan tseratar da shi daga azabar wuta. Wa azabi yawmil qiyamati, zan tseratar da shi da azabar kiyama. Wal faza'il akbar, da firgici mafi girma. Wayal qani, zai sadu da ni qabla al anbiya'i wal awliya'i, kafin annabawa da waliyai asma'ina baki ɗaya. To wannan shine dalilin haɗa bismillar mu da Fatiha. Ana jin abin da ya sunance. Bayan bismillah ya Fatiha, summa qira'atul fatihati ila akhiriha. Bayan a'udhu bismillahi ya Fatiha. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce, afdalul qur'ani alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana mafificin alqur'ani shine alhamdu. Duk qur'ani ma'ana ba kamar Fatiha. Kuma wannan dama haka yake. Ita Fatiha ta ƙunshi qur'ani ne gaba ɗaya yana cikinta. Shi ita kuma Fatihar bismillah ce ta kunshe ta gaba ɗaya. Ita kuma bismillar ɗigon baɗin nan na bismi shine ya kunshe ta gaba ɗaya. Shi yasa sai dai Mustapha Bakari wanda aka bayi Salatin Fatin nan, he da ya majalisi 1200 akan bayana bayani. He da aka yi zama 1200 akan baya ke bayani bai gama ba. Hakim ya rawaci wannan hadisi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce, innal qauma, ka sani mutane, la yab'asullahu alaihim al'azaba hatman maqadiyan. Allah ya yanke hukunci zai turo musu azabar da ya hukunta cewa zai musu, ba sauƙi, ya yi alkawari. Wasu al'umma Allah ya yi alkawarin zai azabtar da su. Fa yaqra'u sabiyyu min sibyanihim bil kitabi, yaro daga cikin yaran wannan al'ummar da Allah ya rantse cewa zai azabtar da su, da ya karanta ya gani a rubuce a jikin wani allo an rubuta alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yaron dan nasu ba fayas fayas ma'ahu. Allah da ya ji wannan yaron ya karanta kalmar alhamdulillahi rabbil alamin, wa yarfa'u anhum bisababihi al'azaba 40 sanata. Saboda wannan kalmar da ɗansu ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin, sai aka ɗauke musu azaba tsawon shekara 40. Saboda mahimmancin wannan aya. To kaga mu fa gaba ɗaya muke karanta, ba iya aya ɗaya muke karantawa, aya bakwai ɗin ce muke karantawa. Auradahu Imamul Ajluni, Imamul Ajluni ya fidda wannan fi kitabihi Kashful Kaba. Hadisi da yake magana akan Fatiha, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce law kanat fi taurati lamma tahawwada qaum Musa, walau kanat fil injili lamma tansara qaum Isa, walau kanat fi zaburi lama musiki qaum Dawud alaihi salam, wa ayyama muslimin qara'aha ata'u Allahu min al-ajri ka'annama qara'a al-Qur'ana kullahu wa ka'annama tasaddaqa ala kulli mu'minin wa mu'minatin. Manzala ce law kanat fit taurati, da akwai Fatiha a cikin Attaura, Lamma tahawwada qaumu Musa, da mutanen Annabi Musa ba su zama Yahudawa ba. Walau kanat fil injili, da akwai Fatiha a Linjila, lamma tansara qaumu Isa, mutanen Annabi Isa da ba su zama Nasara ba. Walau kanat fi zaburi, da akwai Fatiha a cikin Zabura, lamma musuki qaumu Dawud alaihi salam. Allah ya ce da ban shafe mutanen Annabi Dawud alaihi salam ba. Wa ayyama musulmi, manzala ce to kowane irin musulmi ne qara'a ya karanta Fatiha, a dahullahu min al-ajr, Allah zai bashi da kalada ka annama qara al-Qur'ana kullahu, kamar ya sauke Alqur'ani duka. In ka karanta Fatiha za a baka ladan saukar Alqur'ani. Manzala ce wa ka annama tasaddaqa ala kulli mu'minin wa mu'minatin, ko kuma za a baka lada kamar duk muminai maza na duniya ka ba su sadaka, muminai mata na duniya duk waɗanda suke raye za a baka ladan kamar ka ba su sadaka. Haka wannan ruwaya ta zo a cikin Ruhul Bayan na Ismail al-Haq. To kaga muna ta ba da dalilan da Shehu ya sa, wannan dalilan ne fa Shehu ya ƙunshi a wannan baitin ususa bisunnat wal Qur'an, shine muke fito da su muke tiyata a hankali don mu fahimci abin da baitin ya kunsa. Daga nan sai istighfari. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Ku nemi gafarar Ubangijinku. Qur'ani kenan kamar yadda ya zo a cikin suratul Nuh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, man qala astaghfirullah allazi man lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum salasa marratin wa atubu ilayhi ghufira dhunubuhu wa in qad farra min az-zahab. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya ce astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum za kafa uku, za a gafarta masa zunubinsa gaba ɗaya, ko da a ce ya gudu a filin daga ne na yaƙi, wanda guduwa a filin daga na yaƙi tsakanin musulmai da kafirai in dai ba adadinsu ya ninninka ku ba, yana daga cikin kaba'ira. To amma manzo Allah ce kafa uku, ko guduwa kai a filin daga ta yaƙi, in kai wannan dogon istighfarin kafa uku, to an gafarta maka. To kaji mu 30 muke a wazifa. Kaji mai uku ma ga matsayinsa, ya mai shida ko mai tara ko mai 12 kuma har zuwa 30 shi mai zai samu. Rawahul Hakim, Hakim ya rawaito shi, wasu hahu ya inganta wannan hadisi. Kuma 30 in ka ce to ai Annabi uku ya ce, ko ya har kuke yin 30? Ku ce a gafarar Allah muke so. Kuma irgen 30 ya zo a cikin Alƙur'ani a suratul Araf. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a haƙƙin Musa, Annabi Musa alaihi salam, wa wa'adna Musa 30 lailata. Mun yi alƙawari, mun tanada ga lamarin Annabi Musa kwa dare 30. To salasinan nan shine istighfarin mu ƙwaya 30. Summa salatul fati, daga istighfari he salatul fati 50 marata, kafa 50 muke. To 50 a Alƙur'ani ina za a samu 50? Shine he ka tafi suratul Ankabuti, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa laqad arsalna Nuha ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Mun aika Nuhu zuwa ga mutanansa, ya zauna a cikinsu shekara 1000 illa 50 ama, dai ba shekara 50. To wancan 50 ɗin shine Salatul Fatih mu 50 da muke yi. Summal hailalatu, sannan hailala da ake yi, wa hiya la ilaha illallah mi'ata marratin, muna yin kafa 100. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce fa alaman lahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Suratul Qital. To wannan la ilaha illallah 100 da muke yi gashi a bakin manzon Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam, laysa min abdin yaqulu la ilaha illallah mi'ata marratin illa ba'athahu Allahu yawmal qiyamati wajhuhu kal qamari laylatul badr Wala yarfa'u li ahadin yawma idhin amalan afdal min amalihi illa man qala misl qawlihi aw zada. Rawahu Dabarani, Dabarani ya ruwaito. Manzala ce laisa min abdin, babu wani bawa a cikin bayi, ya qulu la ilaha illallah mi'ata marratin, ya ce la ilaha illallah kafa 100, ka ji ɗarin mu daga bakin annabi ko? Illa ba'asahu Allah ta'ala, eh Allah madaukakin sarki ya tashe shi yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama, wajhuhu kal qamar lailatul badr, fiskarsa tana haske kamar dare yayi, wata yayi daren 12, 14. Wala yufa lahadin, Allah ba zai daga aikin wani mutum ɗaya ba yawma izin a wannan ranar, amalan afdal min amalihi, aikin wani ya kuma hailala 100 kullum, illa man qala misal qawlihi, sai dai wanda yake hailala 100 iranka, auza da ko ya fi ka adadi, to shine aikinsa zai. To 300 muke yi. Dabara ne, ka ji 100, ga istighfar 30, ga salatul fati 50, ga hailala 100. Summa jawharatul kamali 12 marra, sannan mu karanta jauhara kafa 12, ita ma salatin manzo Allah. In kana neman wannan adadin alqur'ani, ina Allah ya magana 12 kuka ɗauka, sai ka ce ya koma suratul baqara. Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajar min husnata asharata aina, isnata asharata aina, ma'ana idan ruwa 12 nan, to shine adadin mu na jauhara guda 12. Daga nan summa du'a, sai addu'a, wa hiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Haka ita ma Qur'ani ya kawo. To kaga wannan wazifar gata nan cif ta zo a hadisi da Qur'ani, kamar yadda ya ce ussisa bis sunnati wal furqan. He lazumin safa da na yamma. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Suratul Araf. Allah ya ce waskur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka, ma'ana a ɓoye. Can wazifa jam'i ne ai. To nan kai kaɗai a ɓoye, tadarruan, kana mai kankan da kai, wa kifatan, kana mai ɓoyewa, kana mai jin tsoron Allah, kana ɓoyewa, wa duna jahar min alqawl, ba koma bayan bayyanawa, kawai kanka zaka na jiyarwa banda wani. Bilgudu, da safe, wal asali, da yamma. Allah ya ce ka ji safe da yamma. Wala takun min al-ghafilin, Allah ya ce in ba ka yi za ka kasance a cikin rafkanannu. Duk wanda yake yi kuma ya kuɓuta daga rafkanannu. Wa qala aidan, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Suratul Ahzab. Allah ya ce ya kwanda kuka imani, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah da yawa, ku yi tasbihi da safe da yamma. Kaji Qur'ani. Wa anil agarri wa anil agarrin yasaril muzani radiyallahu anhu. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fi yawmin mi'ata marratin. Manzala ya ce ya ku mutane, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila rabbikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, wastaghfiruhu, ku nemi gafararsa, fa inni, ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce atubu fi yawmin mi'ata marratin, yana tuba zuwa ga Ubangiji mi'ata marratin, kafa 100. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Wannan shine istighfari 100 na lazumin safe da istighfari 100 na lazumin yamma. Qala sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya fi yawmi mi'ata marratin qada Allahu mi'ata hajatan, 70 min halil akhirah wa 30 min halid dunya. Rawahu al-Bukhari. Manzala ya ce man salla alayya, duk wanda ya yi salati gare ni fi yomin, a cikin wuni, mi'ata marratin, kafa 100, qala Allahu lahu mi'ata hajatan, zan biya masa buƙata 100. 70 min halil akhirah, 30, 70 a cikin 100 na lahira ne za a je masa, wa salasina minha lid dunya, 30 a cikin 100 kuma a bashi ya amfana da su a duniya. Ka ji salatin mu 100 na lazumin safa da yamma daga bakin annabi, rawahul Bukhari. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce laysa min abdin yaqulu la ilaha illallah mi'ata marratin illa ba'asahu Allah ta'ala yawmal qiyamati wajhuhu kal qamar laylatal badr.
Wala yarfa'u li ahadin yawma idhin amalan afdala min amalihi illa man qala misla qawlihi aw zada. Manzala ce babu wani bawa a cikin bayi da zai la illahu mai ata marratin kafa 100 illa ba asahu Allahu yawmal qiyama, sai Allah ya tashe shi ranar kiyama, wajhuhu fiskar sa kal qamari lailatal badri, kamar daren 14. Wala yarfa'u li ahadin yawma idhin amalan abdal min amali. Allah ba zai ɗaga darajar aikin wani mutum ɗaya a wannan ranar sama da mai aikin hailala 100 kullum ba, sai dai mai yin irin tasa ko wanda ya fi ka adadi. Tabarani ya rawaito. Wannan kaga istighfari 100, salati 100, hailala 100 daga bakin Annabi Muhammad. Adadin ma ka ji shi a sunna yanzu, ba kirkiran sa aka ba. Wannan he zikirin juma'a. Wa fil askar li alamatin Nawawi, idan mutum ya duba al-askar na al'alamatin Nawawi radiyallahu anhu, ya ji Allah tabbata gare shi, ce idan kai sani annahu kama yustahabbu zikr yustahabbu julus fi halqi ali. Nawawi ya ce ilan kai sani kama yustahabbu zikr, kamar yadda aka so musulmi yayi zikiri ambatan Allah, yustahabbu julus si fi halqi ali, haka aka so ka zauna a da'irar zikiri. Ba kai kai kaɗai ba, yanda aka so kana zikirin, to haka aka so ka zauna a da'irar zikiri, a da'ira ta mabuta zikiri. Nawawi ne da yake magana, ya kawo hadisi, ya ce an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la an azkura Allah ta'ala ma a qaumin ba'da salatil fajr ila tulu'i shamsi ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, wa la an azkura Allah ta'ala ma a qaumin ba'da salatil asri ila an tagiba shamsu ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an azkura Allah ta'ala, na ambaci Allah Maɗaukakin sarki ma a ƙaumin tare da mutane. Kaji fa, manzala ya ce ya ambaci Allah ma a ƙaumin tare da mutane ba da salatul fajiri, bayan sallar asuba, ila ɗulu'i shamsu, zuwa rana ta fito. Kaga wannan masu wazifar asuba su sun shiga cikin rabin wannan hadisi. Ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, annabi ya ce shi na fi so da akan duniya da abin da yake cikin ta. Maza ce in zauna da masu zikiri bayan sallar asuba zuwa rana ta fito, to ya fi min duniya da abin da duniya yake cikin ta. Wala an azkura Allah ta'ala ma a qaumin, mazala ce in zauna ta in ambaci Allah tare da mutane, ma a qaumin tare da mutane, ba da salatul asr, bayan sallar la'asar, ila an tagiba shamsu, zuwa rana ta faɗi. Ka ji zikirin juma'a mu kenan. Ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, to ya fi mun duniya da abin da duniya take cikin ta. Rawahul Bayhaqi, Bayhaqi ya rawaito. Manzala yana cewa ya zauna da mutane bayan la'asar ya zikiri zuwa rana ta faɗi, ta fi masa, ya fi masa duniya da abin da yake cikinta. Kuma yanzu ana sauraron wani ya halatta ne, ko ana sauraron wani ya yi ne tukuna a yi? Rawahul Bayhaqi, Bayhaqi ya rawaito. Wa fi Jami'il Mi'yar li Allamatul Wansharisi, a cikin Jami'il Mi'yar na al'allama Alwansharisi ya ce, badal kalam, bayan yayi magana ya ce wa kana ijtima'uhum yawmal jumu'ati, ka sani haɗuwar sufaye da suke yi ranar juma'a, ba da salataha, bayan an yi sallar juma'a, faqad yutada ilayhi min qaulillahi subhanahu. Shin akwai nuni shiryuwa daga Allah akan hakan, cewa ai hakan? Ya ce shine fa'iza qudiyatu salatu, ma'ana idan kun idar da sallar juma'a, fanta fil ardi, ma'ana ku watsu a bayan duniya, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga arzikin Ubangiji, waskurullaha kasiran la'allakum tuflihuna, ku ambaci Allah da yawa domin ku rabauta. Ya ce to wannan aya tana shiryar da cewa a je a yi zikirin juma'a, suratul juma'a. Qala sahibar rima, Shehu Umar al-Futi a cikin Rima, qala ya faɗa ce fi kashfil qina, mai kashfil qina, wasu ila Jalal Suyuti rahimahullahu ta'ala, An tambayi al-Imamu Suyuɗi, Allah ya ji kansa, amma ita dahu sufiyatu min abdi halqi, min abdi hilqi zikir, ma'ana abin da sufaye suka dogara da shi na yin da'irar zikiri, wal jahar bihi, da bayyana zikirin, fil masjidi, a cikin masallaci, wa rafi sauti bit tahlili, da daga murya ana hailala, hal zalika makaruhun amla? Aka tambaye su, shin abin da sufaye suka dogara a kai na yin da'ira da bayyana zikiri a masallaci da ɗaga murya da shi, shin hal zalika makaruhun amla? Wai wannan abun makaruhi ne ko ba makaruhi ba ne? Ake tambayan Suyuɗi. Fa ajaba, ya Suyuɗi ya amsa ya ce bi annahu la karahata fi shay'in min zalik. Ai babu wanda ya isa ya ce da'ira da zikiri a masallaci makaruhi ne, babu. Wa qarwara da ahadisu, ya ce haƙiƙa hadisai sun zo taktadi istihbabil jahl bi zikri, wanda suke hukunta a bayyana murya da zikiri. Wa hadisun, akwai hadisai taktadi istihbabil israr bi zalika, da cewa a ɓoye da zikiri, shine kamar na lazumin. Kaga lokacin lazumi ai ba bayyanawa ake ba. To wajen ubainahuma, da haɗa tsakaninsu, anna zalika yaktalifu bi ikhtilafil ahwal wal ashkas. Yace hali ne yake nuna zikiri a bayyane da zikiri a ɓoye da kuma bambancin mutanen. Kaga wanda shi baya yin wazifa, baya yin zikirin juma'a, ya za a yi zikiri a bayyane? Ba zai ba, a ɓoye. Mu kuma duka ne. Hadisan da suka zo a bayyana da zikiri, dama muna bayyana, mu muna wazifa, muna zikirin juma'a. Hadisan da suka zo a ɓoye, muna na ɓoyewa, muna lazumin safe, muna lazumin yamma. Yace yaktalifu bi ikhtilafil ahwali wal ashkas. Sun ya ce yana sabawa ne bisa hali da mutane, kama jama'an Nawawi bi zalika bainal ahadisil waridati bi istihbabil israr biha. Yace kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya haɗa hadisai, ya tattaro hadisai wanda suka zo suke bayyana ɓoyewa, mustahabbancin ɓoyewa da kuma bayyanawa. To wannan shine sharhin da muka yi wa baitin Shehu Usisa bis sunnati wal furqan. Gaba ɗaya da karɓan wazifa zuwa da'ira zuwa adadinmu duk gashi nan mun karanta shi. To wannan shi yake nuna bayyanawa. Kuma ɗaga murya da zikiri ba hana ba. Ya zo a cikin Bukhari, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna raf'a sauti bizikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ibn Abbas: kuntu a'lamu idan sarfu bizalika idza samituhu. Rawahu al-Bukhari. Abdullahi dan Abbas ya dala tabbata gare su ya ce annar raf'a sauti bizikri, ka sani ɗaga murya da zikiri,